Wahala da shigowar ta washe gari muka yi swinging into action. An je asibitoci, an ga marasa lafiya, an je gidan marayu, ta zauna da su, an je gidan yari, ka'in da na'in ko da yaushe. Allah ya saka mata da alheri. Abu na gaba shine
Eh, a ba duka ba, ɗan ɗauki biyu.
Guda da zai.
Da sunan makarantar da kake, ajinka, sai ka gaya mana amsa. Sunanka?
Sunana Khalid Bala Soja, kuma na yi UBE, kuma na ƙare. Gwamnan na biyar a Gusau shine Dr. Dauda Lawal Dare.
Masha Allah. Ya yi nasara. Ya yi nasara. To mu ƙara tafa mishi. Lallai the fifth democratically elected governor of Zamfara State shine Dr. Dauda Lawal Dare. Masha Allah. To ɗan dawo daga nan gefen. Inda rabonka za ka ji kira. Zai ji alert. Tambaya ta biyu. To, ga manya sun fara halinsu. Yaro, ga reza. Yanka. Bismillah. To, an ce haske maganin duhu ko? Tambaya ta biyu. To, masha Allah. Yaro, za ka mun very good fa. Tambaya ta biyu. Ya sunan cikakken sunan Sarauniyar Gusau?
Cikakken sunan Sarauniyar Gusau. Cikakke, cikakke. In ka san baka san cikakke ba.
Cikakken sunan. To, a ba mace dama. An ce a ba mace dama, ita ma a dama da ita. Eh? To, an ce a ba mace. Akwai mata nan? Bismillah. Za ki faɗi sunanki da sunan makaranta.
Sunana Badariya Bello.
Sunan makaranta.
Unguwar Zabarma Model Primary School.
Ke? To, amsar ki.
Sunanta mai girma Lubna Baba Gusau.
Cikakken suna aka ce. Kin kusa.
Saboda banza wannan tambaya attempt guda ake yi. Sannan ita wannan tambaya, saboda ainihin wato matuƙar mahimmancinta, duk wanda ya nasara yana da kyauta naira na gugan naira. To, ₦10,000.
Masha
To, Allah ya baki sa'a wata ran ko jiki mun gode. Mace.
Maybe sai
Cikakkiyar sunanta shine Hajiya Dr. Lubuna Muhammad Baba Gusau.
Sunanta Hajiya Lubuna Muhammad Baba Gusau. Sunanta Hajiya Dr. Lubuna Baba Gusau Muhammad.
Lubuna Baba Gusau.
Sarauniyar Gusau. An gane? Da haka ku tafa mun da Allah. Kila ina da 10,000, in zo in karɓa? So, tambaya ta ƙarshe kamin mu fita wannan bagire.
Ga wata tambaya daga Honorable Comrade. Tambaya mai sauƙi sosai. Za mu kira mutum nan sai mu
Yana nuhin suna na Rumaisa M Nasir. L yana nuhin Lubuna, B yana nuhin Baba, G tana nuhin Kwande, Baba Gusau. Sau.
Yau ta gyara.
Lubuna, B yana nuhin Baba, G yana nuhin Gusau.
Bismillah.
Sunana Zahariya Yusuf. Sarkin Katsina. Sarkin Katsina Gusau.
Transformer ta lalace ta. Ba laifi. Transformer ta ɗauke ta duka.
Tambaya.
Tambaya. Okay. Go ahead.
Sarkin Gusau. Dr. Dauda.
To, Dr. Ibrahim Bello OFR, mai martaba. A wannan Hajaru Abubakar. Na?
Ba selection ba ne, random selection sun kaci.
Tare da 'yan barka da sallah jakoki da kuma
Mutum uku kira.
Aisha Umar, Fatima Ibrahim, Aisha Salisu Isa da Hawwa Sani sun sauri. Aisha Umar, Fatima Ibrahim.
Hajiya, Hajiya.
Ke face the camera, face the camera.
Ku dinga jiyowa.
Ki kallo nan.
Masha Allah, za mu ba sarauniya dama domin ta zauna ta huta, mu kira Daddy shi ma ya zan kira Alhaji Ibrahim Ridwan Muhammad, mai gida ga sarauniyar Gusau, domin ya zo ya gabatar da wayannan jakunkuna ga ɗalibai maza. Mun takaita gabatar da Daddy saboda wannan lokaci mai matuƙar mahimmanci da zai ba da wannan kyautukan jakuna da sauran 'yan barka da sallah ga wayannan da ake ɗaukar nauyinsu. Yasir Bala Soja, Jafar Abubakar. Daddy ya ce har yanzu 10,000 ɗin nan fa tana slow. Sai ba mamaki wani na da rabon ya samu. Jafar Yusuf.
Kai ka ja kan nan.
Ya sunan?
Kai. Ka ja nan mana.
Sauran za a baku naku daga baya.
To je karɓa.
Sai na ƙarshe Umar M Nasir. Umar M Nasir. Yana kusa? Umaru. Umaru. Masha Allah. To, Daddy, muna godiya. Saka da alkhairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai gida, ranka ya daɗe. Sarkin Kano ma, comrade da duk sauran manyan baƙinmu da ke nan wurin, da kuma ɗalibanmu na LBG Foundation, da manya-manyan uwayen tafiya ta LBG Foundation, members ɗinmu kenan. Ina muku barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi matuƙar farin ciki a cikin wannan ranar da ta zamo rana ta farko da na fara ganin students ɗinmu na LBG Foundation. Saboda a cikin shekara 10 Ban taɓa attending program ɗaya na foundation ba sai yau. Wannan ita ce rana ta farko da na taɓa attending wani program na LBG Foundation. So ya ƙara sa na samu farin ciki, kuma makasudin zuwa na wannan sallah kenan, domin in zazzagaya kuma in haɗu da yaranmu na foundation, saboda dukkansu 'ya'yanmu ne da ke nan wurin, insha Allah. Na biyu kuma, dangane da tafiyar da foundation, ba wai mun tsaya ba ne kaɗai akan yara students 'yan makaranta. Muna da ɗalibai a islamiyoyi waɗanda suke har da ƙur'ani. A nan masallacinmu ma muna da yara da suke under foundation ne, su ma suna har da ƙur'ani. Sannan duk wani karatu da suke mun ba su free su yi shi har lokacin da suka haddace ƙur'ani da sauran littattafai na addinin Musulunci. So bayan haka kuma muna so mu ƙara bubuɗawa har zuwa ga mata zawarawa waɗanda ba su da halin yin aure. In Allah ya yarda za mu taimaka musu, da matan da samari. Dukkaninsu za mu taimaka musu insha Allah. Muna so a ce wannan zuri'a gaba ɗaya da jikokin gidan da kowa duk ƙarƙashin foundation suka hito. Sannan kuma issue na marasa lafiya na asibitota, kullum hannunmu a buɗe yake, muna jiran mu samu kira ko mu samu dalilin da za mu kai taimako akan kowane irin emergency case da za a samu, da kuma dukkanin sauran abubuwan da suka shafi emergency rescue. In Allah ya yarda, a koyaushe da wanda ya ji da wanda aka bashi labari, duka maraba muke da shi, a zo a gaya mana. In Allah ya yarda za mu sa cikin taimakon Allah, za mu ƙara sa taimakon abin da za mu iya yi mu aiwatar in Allah ya yarda. Ina muku godiya ƙwarai da gaske waɗanda suka samu halartar wannan taro na barka da sallah zuwa ga ɗalibanmu na LBG Foundation. Sannan kuma muna son ku ƙara dagewa sosai, mu dinga ganin kuna hitowa da 9 credits. Mu je in aka ce best students, a ce na LBG Foundation ne. So duk wani ƙorafi da kuke da shi, ga leaders ɗinku nan, su ne uwayenku na foundation in bani nan. So ya kamata da iyayen naku ku gaya musu matsalolinku, su zo su gaya musu. Ko menene, insha Allah za mu fuskance shi da gaskiya, kuma za mu tabbatar da an magance shi insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da kowa gidajensu lafiya. Mun gode.
Babu wani abun da zan iya cewa wanda ya wuce in yi godiya musamman ga waɗanda suka zo wannan waje. Allah ya saka muku da alkhairi. Ina so in yi wani magana. Wato Allah cikin ikonsa, akwai wa'ansu abubuwa na karatu da muka yi na addini a da. Sai bayan na auri wannan baiwa Allah nake gane wa'ansu abubuwa haka. Duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya baka wata mata wacce tunaninta a kullum ba wai ita kanta ba ne, tunaninta ya za a yi a taimaka ma wane, ya za mu taimaka ma wancan, a'a, tunaninta a'a, a yi kaza, a yi kaza, to sai ka gode ma Allah. Wata rana wani mutum, wani babban mutum a ƙasar nan, muna hira da shi, ya ce ka gode ma Allah. Ya ce matarka ba wai gwal ne ya dame ta ba. Ya ce ni matana gwal ne kawai aikinta, ba ta da wani aiki sai gwal. Ya ce matarka tunaninta shine ta yi rijiya a nan, a'a, a yi kaza, a yi kaza. Ya ce to duk irin abin da ka san za ka taimaka mata da shi na ƙarfafawa, ka taimaka mata. Ya ce ni matana wani lokaci sai mun yi rigima da ita, in ce mata sai da gwal ɗin nan ki je ki wani abu, in kika mutu hakan nan kin san irin abin da Allah zai je miki. Saboda haka ina alfahari da ita, kuma kuma mata ku yi alfahari da irin wannan baiwa Allah. Yawwa, domin samun mace irin ta yana da wahala. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, ya kuma ƙara ƙarfafa mu wajen ganin cewa an ci gaba da yin ayyuka na alkhairi ga al'umma. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah kuma ya saka ma kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da mi da mi aka baku?
Ba mu da abinci da ruwa da jikka.
Da littattafan karatu ko? Da na rubutu ko? Masha Allah, to muna godiya.
اللهم إني أسألك بسر أستغفر الله، وبعزة أستغفر الله، وببركة أستغفر الله، وبشرف أستغفر الله، وببركة أستغفر الله، وبشرف أستغفر الله. اللهم أنت اجعلني من أهل أستغفر الله، وسخر لي خدام أستغفر الله. وأتى الله يا جبريل فقلت أستغفر ربكم إنه كان غفارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.
Masha Allah.
To, ni da cewa godiya.
Allah ƙaro mata kuɗi.
Eh.
Allah ƙaro mata kuɗi masu yawa masu albarka.
Kuna godiya ko?
Muna godiya, mun gode, Allah saka da alheri.
Tsaya, kowa za a bashi. Ya ka baka kai to ta baki.
Gidan Gusau, mutajinta wasu daga cikin yan ajin su wakila da ana makaranta kuma yan jarida, wato Hajiya Amina Ismail. Hajiya, za mu so mu ji me za ki ce akan wannan a matsayin ki na
To, abin da zan ce, sarauniyar Gusau da na sani, Lubna Muhammad Baba Gusau, mun yi makaranta tare tun secondary school har university, muna tare tun daga JS1, ajin mu ɗaya, seat ɗin mu ɗaya. Abin da zan iya cewa shine ina alfahari da abun da Lubna ta zama, don ta zama abun koyo. Sannan kuma na tabbata da cewa duk wanda muka yi karatu da ita muna alfahari da Lubna Baba Gusau. Allah ya saka mata da alheri, abun koyo ce ga kowa ga kowa. A gaida sarauniya.
To, me ya burge ki a wannan program da aka shirya a yau?
To, abun da ya burge ni shine zamanta mace 'yar sana'a daga nan arewa, amma abun da take yi ko namiji dubu albarka a cikin jihar Zamfara da in ce ma ƙasar nan ma gaba ɗaya. To, abun burgewa ne a ce mace kamar ita tana irin waɗannan abubuwan da wasu maza ma, ko zan ce ma hukuma ce ta kanta, gwamnati ce ta kanta, kuma abun yabo ce.
To, muna godiya.
To, na gode.
Gaishe ki, sarauniyar Gusau.
Ranki ya daɗe.
Yawwa, aha.
Tun da kika kafa wannan gidauniya shekara yanzu kusan 10, amma ba ki taɓa saduwa da su wanda take taimaka ma ba sai a wannan ranar. Kuma za mu so mu ji ya haka ji a yau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan rana ce ta farin ciki, na yi kuma matuƙar farin ciki a cikin wannan rana ta yau. Don wannan gaskiya yana cikin makasudin tabbatar da cewa na samu halartar wannan idi a Gusau domin a haɗu da su, in gansu su ganni, domin shekara 10 ban taɓa ganin student ɗina ɗaya ba. Ban san su ba, ban san daga ina suke ba. Kawai dai abu ne in kana yi dan Allah ba sai ka zaɓi wanda za ka yi ma ba. Shi taimako baya da zaɓi, ba sai ka zaɓi wanda za ka taimaka ba. To shi yasa na yi matuƙar farin ciki da haɗuwa da su, domin yau sun ganni, da sunana kawai suke ji, so yau sun haɗu da ni.
Amma akwai labarin cewa kafin wannan ke raba kayayyaki da yawa a wasu wurare, zan so da ina da kika raba kayayyakin a cikin wannan zuwa da kika yi?
Ta ba mu ragunan sallah.
To gaskiya mun zagaya asibitota haka, mun ba su tallafi, mun kai musu abinci, mun je gidan marayu. A day after sallah mun yi celebrating da su suma, sannan mun je gidan yari jiya, su ma mun yi celebrating da su, har muka ga hanyoyi da yawa da za mu ƙara tallafa musu na inganta sana'o'in hannu insha Allah.
To, da ƙarshe me ya burge ki a wannan shararuwa da kika shirya?
Eh to, abin da ya burge ni, na ga future a cikin waɗannan yara daga gani. Saboda ni na hango shugaban ƙasa, na hango doctors, na hango professors, duka na hango gwamnan jihar Zamfara a cikinsu, na hango ministocinmu, na hango kwamishinoninmu, duk suna nan cikinsu insha Allah.
To gashi ke ba gwamnati ba, amma kuma kina ta kashe kuɗaɗe haka da sauransu. Wasu zai yi mamakin a ina ne ake samun waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa.
A cikin tarihi gaba ɗaya, ka taɓa jin wanda ya rasa don ya bayar? Sai dai a samu. Ai bayarwa ce ita ke kawo ci gaba insha Allah. Muna da wannan tabbacin cewa babu yadda za a yi mu rasa domin muna bayarwa insha Allah. Kuma za mu ci gaba. Yawa, godiya nake.
Wanda duk lokacin da aka ce an waye gari an taimaki maraya, mun san cewa Allah zai taimaki al'ummar wannan ƙasa, ba wai yanki ba, ba garin ba. Shi yasa ni za ka ga daga Birnin Magaji Local Government na zo, kuma Birnin Magajin ma ba cikin garin Birnin Magaji ba, daga garin Modomawa. Domin wannan al'amari ba al'amari ba ne wanda ya shahi Gusau dai. Foundation ɗin da ya ta Gusau, amma alhairanta za su shahi don Najeriya gabaki ɗaya. Kamar yadda ka sani, sarauniyar Gusau Zaruma ce wadda tana cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa kila dubu bisa dubu ganin an kafa wannan gwamnati ta ceto al'ummar Zamfara. So ba abun mamaki bane idan ta kira maraya 200, ta ce za ta ɗauki nauyinsu ga karatunsu na firamare, wasu sakandare, wasu har zuwa jami'a, kamar yadda muka faɗi wurin program. Daga nan muna tunanin wannan foundation za ta kai har wurarenmu, lokacin gamin 14 za ta garwaye, za ta zama Lubuna Baba Gusau Foundation of the state, ba of the Gusau kawai ba. Bayan wannan, kamar yadda wani ya tambaya cewa ina taka samun kuɗi, shi alheri danko ne. In kai ya ɗaya, kamar yadda hadisi ya ce, in ka bada abu ɗaya Allah zai baka 10. Sai dai in ka ƙi yarda da Allah ko ka ƙi yarda da jira, zaka ɗan jira, Allah zai baka sakamakon Ya kamar yadda an kai bulala ba a yi laihi ba, kasantowa a ce yau ana shaidun mace ta ba maraya 200 gudunmuwa gaban idon duniya kamar war haka.
haka. Jawabai.
Akwai kuma masu kuɗi mazaje waɗanda suna ganin su ma suna da wannan hali, ya kamata ma a ce wani ya ba 5,000, wani ya ba 10,000, amma ba a yi ba. Don haka idan an ma maza bulala, laihinmu ne, saboda ba himmu ta yi ba, ille himmu zuciya ta yi. Shi yasa a dukkan al'amura daidai da ka taimaka, daidai da Allah ka taimaka. Shi yasa kullum al'amuran sarauniya gaba gaba suka ci. Don haka muna roƙon mu ma Allah subhanahu wataala shi ba mu ikon assasa tamu gidauniya kamar yadda za mu koyi da yadda ta yi, insha Allah.
Mun gode, wani ba da ba.
Ina godiya. Ina.